A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya, to muna yi muku fata alkhairi, barka da wannan rana. To insha Allahu ‘yan uwa masu albarka, a yau ma kamar kullum muna ɗauke da wato ainihin wani babban sirri wanda ‘yan uwa ya kamata da su yi amfani da shi, yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Babban sirri ne wannan. Kamar yadda wato ainihin muka shigo wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, to shi sa za mu sakar muku wannan sirri. To yau kenan, yau Asabar. To ‘yan uwa, ya kamata a fara wannan sirri yau Asabar ɗin nan. Ga duk wanda ya ji wannan sirri, to ya fara yau Asabar ɗin nan. Insha Allahu ka fara yin wannan sirri bi iznillah. To duk wanda ya fara yin wannan sirri, insha Allahu zai sami biyan buƙata kamar yadda za mu faɗa muku yanzu haka. To insha Allahu kafin mu shiga cikin sirrin, ‘yan uwa, kamar yadda muke faɗa a kullum, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Sauraro TV NG, kada ka manta wato ainihin da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja ta subscribe, ka danna ƙararrawa all kenan. Da zarar mun ɗora sabon sirri, insha Allahu zai shigo maka wayanka. Ka tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri, yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Ka tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana. To insha Allahu wanda ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna maka barka da wannan rana. To ‘yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya duk wanda ya samu wannan sirri ya gode Allah subhanahu wa ta'ala, domin kamar yadda muka faɗa muku a baya, sakamakon wannan wata da muka shigo shi yasa za mu dinga sakar muku sirrika na samun alkhairai, kuɗi da sauransu. Insha Allah in dai alkhairi ne, za mu ga mun yi ƙoƙari mu dinga sakar muku sirri yadda za ka samu alkhairi, yadda za ka samu buɗewar hanyoyi da sauransu bi iznillahi. Saboda ‘yan uwa, kana da ‘yan uwa, kana da yara, kana da iyalai, to duk wato ainihin kowa zai buƙaci wani abu a gurinka. To wannan kenan, shi yasa za mu baku wannan sirri mu taimaka muku. To insha Allahu yanda mutum zai tashi da wannan sirrin shine kamar hakan. Idan kana so ka fara wannan sirri, ana so farko ya kasance jikinka a tsarkake yake. A kullum idan za mu faɗi sirri, idan za mu faɗa muku wato ainihin ƙa'ida yanda za a tashi da sirri, muna ce muku mutum ya kasance jikin shi yana a tsarkake, saboda addu'a fa kake fa. Kana roƙon, kamar misali in za ka je masallacin Juma'a, to me kake yi? Kaga fa sai ka yi wanka, sai ka canja kayanka, ka sa kaya masu kyau. To duk menene? Duk saboda wannan falalar wannan ranan kenan. To kaga shi kuma wannan fa wato ainihin ibadan nan da za ka yi, wato ainihin shi wannan addu'a da za ka yi, kana magana dai da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana magana wato ainihin kana wani ɗalab, kana wani nema a gurin shi, to kaga kenan wani irin tsarkake jikinka za ka yi. To kaga ya kamata ka tsarkake jikinka duka kafin ka fara wannan aiki. Duk wani aiki da za mu sakar muku, ku fara tsarkake jikinku kafin ku kusanci inda za ku yi wato ainihin wannan aiki. To ɗan uwa, kullum kullum wato ainihin za ka zo ka fara wannan aiki, amma ana so a yi kwana 7 za a yi ana wannan aiki, kwana 7. Farko abin da za ka yi, za ka zo idan ka yi alwalanka, sai ka zo kan daddumanka. Idan ka zo kan dadduma, sai ka zo ka yi wato ainihin sallah raka'a biyu. Idan ka yi sallah raka'a biyu, to ɗan uwa sai ka yi astaghfirullah. Bayan ka yi sallama kenan, sai ka yi astaghfirullah, ka yi shi cikin carbi, ka yi la ilaha illallahu cikin carbi, ka yi salatin annabi cikin carbi. Da zaran ka gama, to sai ka fara wannan wuridi wanda muka ɗora muku a wannan bidiyo, shine kamar haka. Za ka dinga cewa, ko in ce za ka dinga a faɗan wannan wuridi, kana ilahin nas, ilahin nas, ilahin nas.
Za ka yi shi ne 4,444. 4,444 za ka dinga karanta, ka dinga wannan wuridi na Ilahin Nas, Ilahin Nas, Ilahin Nas, sai ka yi 4,444. To amma me, duk idan ka yi 1,000, da yake mun ce 4,000 ne ko da 444. To idan ka yi 1,000, to ana so ka karanta Fatiha. Ana so ka karanta Fatiha ƙafa. Ka karanta Fatiha gashi nan ƙafa 41. Fatiha ƙafa 41 ake so ka karanta. Fatiha ƙafa 41 za ka karanta. To ina ganin wani zai ce to shi wannan aiki ɗan uwa sai dai idan ka daure gaskiya. Sai dai idan ka daure. Domin za ka karanta Fatiha ne ƙafa 41. Duk idan ka karanta Ilahin Nas za ka karanta Fatiha ƙafa 41. To kaga kenan ya kasance ƙafa dubu ɗaya ɗaya, dubu ɗaya ɗaya har ya kasance ƙafa dubu ɗaya ɗaya sau huɗu. To kaga kenan za ka dinga karanta Fatiha ƙafa 41. Za ka dinga karanta har sau huɗu kenan za ka dinga karantawa. To shi ya sa muka ce duk idan ka yi amma wato ainihin 1,000, to sai ka karanta Fatiha ƙafa 41. Haka za ka yi wannan aiki. To idan ka fara shi sai ka yi wato ainihin ɗan uwa, za ka yi sati ɗaya kana yin wannan aiki. Za ka yi sati ɗaya kana yin wannan aiki. Idan ka fara Asabar ɗin nan, to sai ka ajiye wato ainihin ranar Juma'a za ka ajiye wannan aiki. Ranar Juma'a za ka ajiye wannan aiki. To shi ya sa muka ce za mu sakar muku ku fara wannan aiki a yau kenan. Bi iznillahi duk wanda ya tashi da wannan aiki insha Allahu duk arziki kake nema a lokacin da ka gama wannan aiki a kullum, afuwan, a kullum idan ka gama to ka roƙi buƙatunka, ka roƙi duk wata buƙata wacce kake so a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Shin kuɗi ne kake nema ko kuma wani abu kake nema daban? To insha Allahu ka tambaye shi, bi iznillahi zai biya maka buƙatunka domin shi ya fi ka sanin abin da yake cikin zuciyarka. To insha Allahu ka bi wannan abin da muka faɗa ɗaya bayan ɗaya domin ka ga ka cika wannan a ranaku kwana 7 kenan insha Allahu. Idan ka gama kowace rana sai ka dinga wato ainihin ka dinga ambatar abin da kake so ka samu, kuɗi ko gida ko kuma wani abu, duk dai buƙatanka, kai ka fi kowa sanin buƙatar da yake cikin zuciyarka. To sai ka ambaci buƙatan nan. To insha Allahu idan ka yi rana ta ƙarshe, to ɗan uwa, wasu suna ɗan yanka wani abu idan aka yi rana ta ƙarshe. Wasu gaskiya suna yanka wani abu saboda duk abin da ya kasance ka yi aiki a kan shi kuma ka zub da jini, ma'ana ka yanka wani abu, to sai ka ga ka yi sadakar shi kuma, to wannan abun za ka ga yana da ƙarfi matuƙa. Wallahi yana da ƙarfi matuƙa. To amma me, wasu wanda kuma ya kasance ba su da ƙarfi za ka ga suna ɗan yin sadaka. Wasu suna yin sadaka idan ba su da ƙarfi. To kuma shi Allah Subhanahu wa ta'ala dama shi abin yankan idan aka yi to sadaka ake yi. To ko da ace ba ka yi abin yanka ba ɗan uwa, ka samu ka yi sadaka. Ko a kullum misali idan ka gama na yau to sai ka yi sadaka. Idan ka gama na yau sai ka yi sadaka. To haka za ka yi. Insha Allahu za ka dinga yin sadaka idan ka gama. Kuma za ka iya yi bari sai ka kai rana ta ƙarshe sai ka yi sadaka mai tsoka, ma'ana mai ɗan yawa haka, mai ɗan ƙarfi haka za ka yi sadaka. To bi iznillahi duk wanda ya yi wannan aiki da muka faɗa insha Allahu za ka ga alkhairi insha Allahu zai dinga bibiyanka bi iznillahi na kuɗi ko kuma na wani abu wanda kake nema a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi irin buƙatar da ka faɗa mishi tukunna zai baka. To insha Allahu ‘yan uwa anan za mu tsaya da wannan sirri, muna fatan za ku yi amfani da shi kuma za ku tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.